الدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya raya mu ya ba mu ikon sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, wadda shine yammacin 3 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 bayan hijira, wadda kuma shine daidai da yammacin 24 ga watan Septamba, shekara ta 2025 bisa kaddarawa miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A irin wannan zama ne muke gabatar da darasin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafin Al-Misbahul Munir fi Tahzibi Tafsir Ibn Kasir. Karatuttukan da suka gabata, har yanzu dai muna ƙarƙashin isti'aza, wadda zaman darasi da ya gabata mun karanta matashiyar magana da ke bayani dangane da a ina ne mai karatu ya kamata ya karanta isti'aza, wato a'uziyya. Mai karatu zai fara karanta a'uziyya ne kafin, wato gabanin fara karatun, ko kuma zai karanta isti'aza ne bayan kammala karatu ɗin? In aka yi dubi da zahirin ayar, yadda umarnin ya zo da zancen ya zo ne a siyaki na madi, amma kuma alal haƙiƙa an sanya wannan madi a gurbin mustakbali. Zancen da ya fi tabbata shine za a karanta isti'aza ne gabanin fara karatu mai karatu. Wannan shine abin da ya tabbata na ɗaya a lugar Arabiya. Na biyu kuma akwai asarai na Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar da haka ɗin, wadda a karatun da ya gabata mun ji waɗannan asarai, wadda inda za mu tashi a yau, za mu tashi gabar maganar da malam ya yi mata matashiya da at-ta'awuzu inda al-ghadab, wato neman tsari yayin da mutum yake cikin fushi. A wannan matashiyar magana za ta hakaito mana falala daga cikin falaloli na yin isti'aza, wato a'uziya, ga mutum musulmi. Shi kuma wannan fushi da malam ya yi magana a nan, malamai sun ƙasama fushi karkasuwa mabambanta. Daga ciki akwai fushi wadda yake abin yabo, wadda hasali ma yana nuni ne akan cikar imani. Sannan kuma akwai fushi abin zargi, wato duk lokacin da aka keta alfarmar Allah subhanahu wata'ala, aka keta alfarmar annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya zama an keta alfarma ta addini a jumlace, sai ya zama zuciyarka, ranka yana ɓaci, kana shiga damuwa saboda wannan ta'asa da aka yi wa addinin Musulunci, wannan fushi ne wanda yake abin yabo, wadda kuma fushi ne wanda yake nuna kishi da kuma cikar imani. Wadda bil'akas, wani za a keta alfarmar Allah da manzan Allah, a shiga cin mutunci na shari'a da addini, sai ka samu ko a jikin shi. Wannan na nuna maka raunin imaninsa da kuma buƙatar ya yi cajin imaninsa. To lalle duk fushin da zai samu saboda an taɓa Allah da manzan Allah ne, to wannan fushi ne abin yarda kuma abin yabo, wanda kuma yana nuni akan cikar imani. Fushi na biyu shine fushi wanda shedan ke tunzura bawa yayin da aka samu tankiya a tsakanin bayan Allah. To sai ya zama yana tunzura ka ta yadda za ka fita out of control na anger da kake ciki, wadda za ka faɗi maganganu ko ka yi abubuwa wadda za su iya kai ka zuwa ga saɓon Allah Maɗaukaki. Ko kuma wannan fushin da shaidan zai ingiza ka, sai ya zama ya tunzura ka ta yadda za ka yanke alaƙar da Allah ya ce kada a yanke.
Ko kuma ya zama ya tunzura ta yadda zai haifar da gaba ko ƙiyayya. To wannan fushi abin zargi ne wadda shari'a ba ta yadda da shi ba. Hasali ma a nemi tsari daga irin wannan fushin, domin ƙarshe yana kai mutum zuwa ga abin da shari'a ba ta so. To irin wannan fushin shine malam ya ce to ta'awuzi daga cikin falalarta tana magance, tana kashe wutar wannan fushi abin zargi wanda shaidan ke ka iya ingiza mutum zuwa gare shi. Shine at-ta'awuz inda al-ghadab. Daga cikin falala na isti'aza shine takan kashe wutar fushi da take ruruwa a zuciyar bawa tsakanin ɗan uwansa, wadda fushi ne abin zargi wadda shari'a ta hana. To ƙarƙashin wannan malam ya kawo asarai guda biyu. Asari na farko malam yake cewa wa rawal hafizu Abu Ya'la Ahmad ibn Ali ibn al-Muthanna al-Mawsili fi musnadihi an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala. Malam ya ce al-Hafiz Abu Ya'la Ahmad dan Aliyu dan Musanna al-Mawsuli ya ruwaito a cikin Musnad nashi, shi ma kuma ruwaya ce daga Ubayyu dan Ka'ab, yardar Allah su ƙara tabbata a gare shi, yake talaha rajulani inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu mutane guda biyu sun yi rigima, rikici ya ɓarke tsakanin mutane guda biyu a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fata mazza'a anfu ahadihima ghadaban, sai ya zama hancin ɗaya daga cikinsu yana kukumbura saboda fushi da ɓacin rai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya lura sai ya ga yadda hancin ɗayan yake kumbura saboda fushi da damuwa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wannan zama sai manzan Allah yake cewa da sahabban da ke kewaye da shi, ya ce inni la'alamu shay'a law qalahu la zahaba anhu ma yajidu. Yace kun ga wannan fushin da yake saboda wannan rikicin da ke tsakaninsu, ya ce na san abin da da zai faɗi, to da wannan abin da yake ji na fushi da ɓacin rai da damuwa, ya ce da ya kwaranye daga gare shi, domin fushin daga shedan ne, so yake ingiza shi ya aikata abin da shari'a ba ta so. Ba kuma komai zai faɗi ba, Annabi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah daga sharrin shaiɗan korarre la'ananne daga rahamar Ubangiji. Kaga wannan yake nuna ma fushin daga ina ne? Daga shaiɗan ne, kuma wannan fushi ne abin zargi. Mala ya ce wa kaza rawahu Nasa'i fil yawmi wal layla. Yadda ka ji wannan riwayar a haka, to Imamun Nasa'i a cikin littafinsa al yawm wal layla, a wanda ya yi shi kaman azkar hakan nan, ya kawo wannan bayanin a ciki dangane da wadda haka kawai dan kuna tattaunawa ko kun samu sa'in sa dan uwanka, sai ka ji jijiyoyin wuyanka suna kumbura, hancinka yana cika, kana batsewa, jijiyoyin kanka suna tashi saboda wannan bacin ran. To wannan daga shedan ne. An fahimta? To babban abin da ake so shine ka yi ta'awuzi. In ma wannan fushin ba za ka iya danne shi ba, to ga ta'awuzi nan. Amma an so sadda wani ya bata maka ko aka samu rigima ko rikici, ranka ya ɓaci, to ana so ka danne fushin, kar ka sakin mashedan ragama ta yadda zai ja ka zuwa ga nadama. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ban masu haƙuri da danne fushi, waɗanda ba sa biye wa shedan, inda yake cewa wal kazimin al ghaiza, waɗanda suke danne fushi da ɓacin rai. Yace wal afina anin nas, da suka yi yafiya da rangwame da kau da kai wa mutane, in ji Allah Maɗaukakin sarki ko. Sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinina. Eh, Allah yana son masu kyautata. Sadda wani ya ɓata maka, kai kuma ka danne fushin, kai ka yadda shedan ya a ingiza ka, ka je garin ɗaukan fansa ka wuce ka'ida.
Inda za a yi haƙurin shine mafi alkhairi. To haka zalika riwaya ta biyu, mala ya ce wa rawal Bukhari wa an Sulaiman bin Sardin radiyallahu anhu qala, Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Sulaiman dan Sardin, yardar Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce istabba rajulani inda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu indahu julusun, fa ahaduhuma yasubbu sahibuhu mughdaban qad ihmarra wajhuhu, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam: inni la'alamu kalima law qalaha la zahaba anhu ma yajidu, law qala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala: inni lastu bimajnun. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan ruwaya daga Sulaiman kamar yadda muka ji. Yake cewa istabba rajulani inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu mutane guda biyu sun yi zagi in zaga, shine istabba. Wannan ya zaga, wannan ya zaga a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa nahanu indahu julusun, a lokacin muna zaune wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ahaduhuma yasubbu sahibahu a mughdaban, ɗayan yana zagin abokin rikicinsa cikin fushi da ɓacin rai. Sai ya ce qad marra wajhuhu, a lokacin fuskarsa ta yi ja saboda ɓacin rai, wato tsigar jikinsa ta tashi, kana ganin fuskarsa ka na cikin damuwa, hankalin ya riga ya ɗugunzuma, kawai zagi yake. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'alamu kalima, ya ce kaga wannan fushin da ɓacin rai sharrin shedan ne. Ya ce kuma ni na san kalmar da law qalaha, da zai faɗi wannan kalmar, la zahaba anhu ma yajidu, da duk wannan abin da yake ji na tashin hankali da ɓacin rai da damuwa zai kwarage ya tafi ya bashi. Law qala, da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah daga sharrin shaitan kore daga rahamar Ubangiji. Sai ya ce to da wannan abin yayi sauƙi, da ya daina jin damuwar dan uwansa. To sai wani ya sulala cikin wanda suke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu lirrajul, suka ce wa mutumin: ala tasma'u ma yaqulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Baka ji abin da manzon Allah ya ce ba? Annabi ya ce wannan fushin naka da zaka faɗi kaza, da fushin ya kwaranye. To ya riga ya yi fushi, ransa ya ɓaci, shedan ya yi galaba a kansa. Ƙala ya ce inni lastu bi majnun, kallon mahaukaci kuke mun, to ni na san me nake, ni ba mahaukaci ba ne, saboda fushin da ya rinjaye shi. Kuma da zai faɗi din da abin ya kwaranye. To kaga yana da cikin falala ta isti'aza, ta ta'awuzi, takan kashe wutar fushi. An fahimta? A zuciyar mutum yayin da ya samu saɓani ko kace na ce tsakaninsa dan uwansa, wanda yake wannan saɓani da rikici abin zargi. To in kai wannan isti'azar sai ka ji a sauƙi da yardar Ubangiji. Wannan kuma magani daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban likita a duniyar musulunci. Mala ya ce wa qad rawahu aidan ma'a Muslim, shi ma kuma ya ƙara ruwaito shi tare da Imam Muslim wa Abi Dawud wa Nasa'i, da Abi Dawud da Nasa'i. Gashi na mala ya ce ka duba cikin Fathul Bari, mujalladi na 6, shafi na 388. Sannan shi ma Imam Muslim, mujalladi na 4, shafi na 2015. Abu Dawud shi ma mujalladi na 5, shafi na 140. Imamun Nasa'i a cikin kuburarsa, shafi na mujalladi na 6, shafi na 104. To malam ya ci gaba da cewa waqad jaa fil isti'aza ahadisu kasira. Yace dangane da abin da ya shafi a falala da matsayi da irin gudunmawar da isti'aza a uziya, neman tsari, take takawa a rayuwar mutum musulmi da wanda yake neman tsarin da abin neman tsarin. An fahimta? Dan ba iya shi ɗan kaɗai ake neman tsarinsa ba. To ababen da ake neman tsarin da yadda ake neman tsarin da falalar, malam ya ce akwai hadisai masu yawa. Ya ɗulu zikruha hahuna, in muka ce za mu ambace su a nan to ambatan zai yawaita. Wa mawtinuha, ga wanda yake so ya je ya ga yadda malamai suka baje koli suka yi irin wannan bayanin a fagen da zaka samu wannan bayanin, malai ya ce ka duba cikin Kitabul Azkar. In ka duba cikin Kitabul Azkar wa Fadail A'mal zaka samu cikakken bayani wanda Imamu Ibn Kasir yake hakaitowa a wannan wata. Yace wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Matashiyar magana ta biyu dangane da isti'aza, Shine faɗin malam da ya ce al-isti'azatu wajibatun aw mustahabba. Bayan duk bayanai da suka gabata a zaman darasin tafsirin da muka yi, sai yanzu malam yake so ya tattara mana. Mun ji bayanai mabambanta dangane da isti'aza. To shin yanzu karanta a'uziyya, neman tsarin, wajibi ne ko mustahabbi ne? Shine abin da malam yake so ya mana bayani. Malam ya ce mas'ala. To wannan bayanin da malam ya ɗauko a wannan gabar, an samu saɓani, ra'ayoya mabambanta a wajen maluma. Mas'ala ce wadda malamai sun kai sun komo, sun bayyana ra'ayoya mabambanta. To sai malam ya ɗauko ra'ayi guda biyu. Na farko sai ya ce wa jumhurul ulama, mafi yawa daga cikin malamai, musamman malaman fiqh, sun tafi ala annal isti'aza mustahabba, cewa isti'aza mustahabba ce, a bar so ce, ba wajiba ba ce. Laisat bi mutahattama, bata zamto a bar da take tilas ba. Ya asamu tarikuha, wanda ya batta zai iya yin zunubi ko ya samu laifi. Wannan shine ra'ayinsu, cewa in ka karanta isti'aza ka yi abin da ake so, in kuma baka karanta ba to babu laifi, ba za a ce ka yi laifi ba. Wannan shine ra'ayi na farko. To ra'ayi na biyu, malam ya ce wa haka Raziyu an Ata. Imamu Fakhruddin Razi ya hakaito wannan bayani daga Imamu Ata bin Abi Rabaha, daga Abi Rabaha. Abinda ya nakalto mana shine wujuba hafiz salam, cewa isti'aza ko da an ce mustahabba ce, to amma fa a cikin sallah wajiba ce. Wa kharijaha, sannan kuma a wajen sallah in dai mutum zai yi karatun Alkur'ani, to lallai isti'aza wajiba ce. Kullama arada alqira'a, duk sadda mutum ya so yayi karatun Alkur'ani, wanda har malamai suna ganin cewa a cikin sallah za ka yi isti'aza bayan ka yi du'awul istiftahi, za ka yi isti'aza, ka yi basmala a raka'an farko. In ya zamana a raka'a ta farko ka manta baka yi isti'aza ba, sai a raka'a ta biyu ka tuna, malamai suka ce ka yi isti'azan a raka'a ta biyu, raka'a ta farko ta rushe, sai ka fara gini a wannan raka'a ta biyu sakamakon rashin karanta isti'aza da baka yi ba a raka'a ta farko. Kamar yadda ban manta ba, cikin tafsirin Qurtubi ya kawo wannan bayanan da yawa game da matsayin isti'aza a cikin sallah, kuma kusan wannan zance shine mafi inganci a wajen malumma. To malam ya ce Imamu Razi ya ruwaito daga, ya nakalto mana daga Imamu Ata cewa wajibi ne a karanta isti'aza a cikin sallah da wajen sallah. Matuƙar dai mutum zai karatun Alƙur'ani, to isti'aza wajiba ce. Wa hatajja Razi li Ata bi zahiril aya. Imamu Razi sai kafawa Ata hujjar da yasa ya faɗi wancan maganar da zahirin ayar da ta zo a cikin Alƙur'ani wadda take bayani dangane da isti'azar. Faɗin Allah maɗaukaki da yake cewa fasta'iz billah. Faɗin fasta'iz ɗin nan, ka nemi tsari, umarni ne, kamar yadda ya zo a cikin suratul Nahl aya ta 98. To sai malam Ibnu Kasir ya ce kaga faɗin Allah da ya ce fasta'iz, sai ya ce wa huwa amru, wannan umarni. Shi ko umarni duk sanda ya zo sai ya ce zahiruhu alwujub, zahirinsa yana fa'idantar da wajibci, sai an samu ta ƙarina wadda za ta iya karkatar da shi daga wannan wajibcin. To ba a samu ƙarinar ba. To tunda ba a samu ƙarina ba, za a yi aiki da zahirin ayar ne wadda ta ba da umarni. Shi kuma umarni wajibci yake a fa'idantarwa ko wajibci yake nunawa. Sannan kuma baya ga wannan ayar sai ya ce wa bi muwazabatin nabi sallallahu alaihi wasallam alaiha, saboda wannan aiki ne wanda annabi ya kasance a kansa. Duk san zai karatu, to zaka samu daga cikin wazifar annabi yayin karatu yana yin isti'aza. Kaga wannan me ke nuna maka? Wajibcin yin isti'aza din, domin wali annaha, domin isti'aza tadra'u sharra shaytan, tana kawar da, tana tunkuɗe sharrin shaytan. Shi kuma tunkuɗe sharrin shaytan wajibi ne ga mutum musulmi mumini, a cikin sallah ne, a cikin karatu ne da ibada. To kaga in dai tunkuɗe sharrin shaidan wajibi ne ga mutum musulmi mumini, A cikin sallah ko a cikin karatu. To kaga wa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. To duk abin da wajibi ba zai cika ba sai da shi, to shi ma ya zama wajibi. To kaga ashe isti'aza yanzu wajiba ce, kamar yadda wannan shine ra'ayi na biyu dangane da wannan matashiyar magana da malam ya kawo a matsayin wajibci ko mustahabi na isti'aza. Wannan shine zance na biyu kuma mafi ƙarfi, mafi rinjaye daga ciki. Malam ya ce neman tsari wajibi ne. To kuma lafuza da za ka nemi tsari, ko da akwai wasu lafuza daban wadda za ka yi amfani da su da ne wajen neman tsari, sai ya ce wannan lafazin na isti'aza shi ya fi dacewa. Me yasa? Sai ya ce wali annal isti'aza, domin lafazin wannan isti'azan ahawatu, shi ya fi gamewa da tattaro dukkan abin da ake da buƙata na neman tsari a cikinsa. Fa'iza qala musta'izu, to idan shi mai neman tsarin yayin da zai nemi tsari sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ce kafa zalika, hakan ya wadatar masa, ba sai ya yi ƙaƙale ya ɗibo wasu abubuwa ba, tare da cewa wannan koyi ne da salon lafazin Alƙur'ani. Mun yi karatun nan a baya, amma kuma wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda muka karanta a baya, cewa isti'aza ta zo da sigogi. Daga cikin manya-manyan sigogin guda biyu shine wannan da Allah ya ce fa iza qara'ta alqur'ana, sai ce waye? Fasta'iz, sai ka ce a'udhu, sai ya ce billah, sai ka ce billah, sai ya ce mina shaytanir rajim, kai ma sai ka ce mina shaytanir rajim. Amma kuma isti'aza wadda aka nakalto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi bismillahir rahmanir rahim. An fahimta? Ko kuma a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Wannan shine abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya datar da mu ga abin da yake shine daidai. Matashiyar magana ta gaba, malam ya ce min ladaifil isti'aza, daga cikin dabara ko amfanin isti'aza, neman tsari ga mai neman tsari yayin da ya furta lafazin isti'aza. Sai malam ya ce wa min ladaifil isti'aza, yana daga cikin amfani, hikima ta isti'aza ga mai neman tsari yayin da ya furta lafazin, annaha taharatun lil fam, takan zama tsarki ga baki na wanda ya yi ta yayin da zai karatun Alƙur'ani ko zai ambaci sunan Allah. Mimma kana ya ta'aqahu, za ta zama tsarki gare shi ne game da abin da ya ta'aqahu, bakinsa yake furtawa ko yake tattaunawa. An fahimta? Minal lagwi wal rafsi wal rafasi, na daga yasassiyar magana da maganar banza. An fahimta? Za ka samu rana ta fito zuwa yamma, wani lokaci da za ka ɗan yi shigantaka hakan nan, a ɗan sauka a shoulder, ka ɗan yi zolaya, ka ɗan yi wasu maganganu haka wadda shari'a ba ta so ba. An fahimta? To wa'innan maganganu da bakinka ya furta su yayin da za ka karanta zance mafi tsada a duniya, maganar Allah, to ashe kana da buƙatar ka tsarkake bakinka daga dukkan wani abu wanda ka furta na lagau da yasasan zance ko zance na rashin kan gado. Kamar abinci ne ko magana ne. Yau za ka yi magana da mutum in ka tashi bacci, me yasa kake ɗan kauda idonka? Sai ka sa brush da makilin ka ɗaure bakinka, dan kar wanda za ka yi magana da shi ya ji wari ko wani abu mara daɗi a tare da kai. To kuma yanzu ka karanta magana mafi tsada a duniya wadda babu kamar ta. Kaga ashe in isti'aza din daga cikin lata'if nashi na farko shine taharatu lil fam, sai zama tsarki da tsarkaka ga baki daga abin da mutum yake furtawa na yasasshiyar magana da kuma zance na rashin kan gado. Sannan na biyu sai ya zama wa tatyibul lahu, sai ya zama tsaftacewa bakin. Wa huwa litilawati kalamillah, domin shi a lokacin yana ƙoƙarin karanta waye a maganar Allah. Sannan abu na uku wadda lafazin isti'aza yake nunawa ga mutum in ya furta, wa hiya isti'anatun billah, shine neman taimakon Allah, wa i'tirafun lahu, da kuma tabbatarwa Allah bil qudra, cewa shi kadai yake da cikakken iko. Domin in ka ce a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, a yo ai ba a neman tsari sai wajen wanda ke da ikon ba da kariyar. Kana cewa ina neman tsarin wani, yanzu shi wanan nan Abinda maganar ka take hukuntawa, lisanul hal ɗinka, shine kana nuna shi ke da cikakken iko akan wannan abin da kake jin tsoro, zai iya ba kariya. To ashe yayin da kace a'udhu billah, ina neman tsarin Allah, kaga akwai i'tirafi na iko cikakke wa Allah subhanahu wata'ala. Kai kuma bawan, wannan lafazin yana nuni da tabbatarwa walil abdi bidda'afi. An gane ko? Yana nuna gazawa ko raunin bawa, wal ajizi, da gazawa, an muqawamati hazal aduwwil mubin, game da tunkara na wannan maƙiyi wanda ke bayyana ƙiyayyarsa, albatini, wanda ba a iya ganinsa. Ka san akwai maƙiyi na fili, akwai na ɓoye. To maƙiyin da ya fi wahalar da kai a duniya shine maƙiyi na ɓoye. Amma maƙiyi na fili bai kai cutarwar maƙiyi na ɓoye ba. Babban maƙiyi na ɓoye ga ɗan adam shine shedan. An fahimta? To allazi la yaqdiru ala man'ihi, wadda wannan maƙiyi na ɓoye ba wanda ke da ikon hana shi, wa daf'ihi, da tunkuɗe shi game da ɗan adam da zuciyarsa, illallah, sai Allah, allazi khalaqahu, wanda ya halicce shi. An fahimta? Sai ya ce wala yaqbalu musana'a. Kuma shi wannan maƙin na ɓoye, maƙiyin ɓoye ko baya karɓan wani kyautatawa ko wani madadi, wala yudara bil ihsan, ba kuma a canza shi da kyautatawa, ya bar wancan ƙiyayya ya dawo ƙauna. Bi khilafil adu, in ka auna haka za ga ya sha bamban da maƙiyi wanda yake min nau'in insan, daga cikin dangogi na mutum, wanda bayanai sun gabata, kama dallat ala zalika ayatu min alquran, kamar yadda ayoyi daga cikin alqur'ani suka yi nuni a haka, fi salasin min almasani, waɗancan ayoyi guda uku waɗanda suke ɗauke da hukunce-hukunce na wannan adawar wadda muka yi bayani a kanta a baya. Sai ya ce wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki yake cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Lallai bayina na ƙware, bayina na gari, inji Allah, ya ce wallahi baka da iko a kansu. Wa kafa bi rabbika wakila, kuma ya ishe ka ya zama wakili cikin al'amarinka in ya zanto Ubangijinka ne. An fahimta? To wannan shine kusan abin da lafazin isti'aza yake nunawa. Na farko, bayan tsarkake baki da tsaftace shi, sannan yana nuni game da itirafi na cikakken iko ga Allah, kai kuma da gazawa da kuma waye rauni wajen tunkarar irin wannan makiyi wanda ke fuskantar ka da irin wannan salo ƙiyayya mafi muni a duniya, saɓanin makiyi na nau'inka wadda kyautatawa, kyakkyawan mu'amala da wasu abubuwa yakan iya canzawa daga ƙiyayya a dawo soyayya. Tare da cewa waɗannan makiya salo guda biyu akwai manya-manyan ababen lura. Na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da mala'iku don su yaƙi makiya na mutum, kamar yadda ayoyi suka ba mu labari. Shine malam ya ce waqad nazalatil mala'ika, mala'iku sun sauka limuqatalatil aduwwil bashari, dan su yaƙi a maƙiya na jinsin mutum. Sai ya ce to gashi, faman qatalahul aduwwu zahir, duk wanda ya je yaƙi jihadi sai ya zama maƙiyinka bayyanannen maƙiyi albashari na dangin mutum, in ya kashe ka a matsayinka na mutum musulmi, kana shahida, to kai da aka kashe ka yi shahada. Kun ga ɗaya kenan. Wa man qatalahu al-aduwwul batin, wanda ko yayi sakaci wannan maƙiyin boyen yayi sanadiyar kashe shi, kana qaridan, to yanzu zai zama korarre daga rahamar Ubangiji. Kaga ashe al'amarin wannan maƙiyin boyen ba ƙaramin al'amari ba ne. Sai yake cewa wa man galabahu al-aduwwu zahiri, wanda maƙiyi bayyananne ya rinjaye shi, kana ma'ajuran, wannan za a bashi lada. Wa man qaharahu al-aduwwul batini, wanda boyayyen maƙiyi kuma ya rinjaye shi ya karfinsa, kana maftunan, za a jarrabe shi, wa mauzuran, kuma zama mai laifi. Kaga duk yadda zaka yanzu kenan ka kare kanka daga sharrin waye? Boyayyen baki. To walan ma kana shaytan, yayin da shi wannan boyayyen makiyin shaytani Yaral insan, shi yana ganin mutum, min haisu la yarahu, ta yadda shi mutum baya iya ganin sa. Yana ganin ka, kai baka ganin sa, kuma sharrinsa da illarsa ba karama bace. Ista'aza minhu, to sai mutum ya nemi tsari daga gare shi. Wajen waye nemi tsari? Billazi yarahu, da wanda shi yana ganin sa, wala yarahu shaytanu, shi kuma shaydan baya ganin sa. Yanzu kai shaydan yana ganin ka, amma shaydan baya ganin Allah. To kai da ka tashi neman tsarin, sai ka nemi tsarin a wajen wanda shi ma baya ganin sa. Shi Allah ne ke ganin shaydan. Kaga ka nemi tsari a wajen wanda ya dace a nemi tsari. Dan in ba a wajensa ba, duk wanda zaka nemi tsarin shaydan a kansa, zaka yi aikin banza ne, zai zama kana kan tafi masomin asara. To za mu tashi da mala ya ce faslun, fasali, wal isti'aza, dangane da menene haƙiƙanin ma'anar isti'aza, wato neman tsari. In aka ce kana neman tsari ko wane ya nemi tsari, me hakan yake nufi? Allah muke roƙo ya tsare mana imani. Abinda muka faɗi ne dai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allah ya saka.
Wato malam abuwa yanzu akwai burbushin bidiya ta ga wannan malam ya kun kai malam ka ga daga larabawa nan na.